Ba ki gano na abin da sauransu.
To mai gida, gashi zaka fita kuma ko kare.
Wato ke ba ki gano na abin tun ji muke gano ban da ko sisi. Ba kuɗi. Shi sa nake tunanin an yi wannan abu ma ko dai asiri aka yi.
Baban Zulfiƙar, wa kake tunanin zai maka asiri? Me kake da shi ya? Kowa ma yana ta kan shi, wa ya damu da kai balle har ya ma asiri?
Ki duba ya ƴan shagunan nan na tiredan nan da nake ci a shagon nan kaya ne dama ne. Yanzu rabon da in samu sisi na manta wannan rana. Don haka ina ganin tabbas wannan abun akwai asiri a cikinsa. Da shaguna na nawa ne? Ƴan abun hawan nan nawa nawa ne? Ina da mota, ina da babur na hawa. Yanzu komi babu, in zan je shago sai na yi tiraki a ƙasa. Ya ba zan ci asiri ba ne wannan? To wannan matsalar ya kai yanda ni yanzu imani na ya gama rabuwa da kan asiri.
Gaskiya ya kamata a nemo dalilin wannan matsala. Magana asiri babu shi. Babun ta yi yawa, ba ci, ba sha, ba sutura, ba abinci. Wannan abin yayi yawa haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannun ku. Ashe ma kuna nan. Sannu, ina wuni? Lafiya. Na gajiya. Ya kwana biyu? Ina wuni, malam?
Malama, na gajiya.
Na gajiya. Ya iyali? Sannu. Gida a Maduduwa ne gaisuwa, shine naga kwana biyu bana ganin ki a Husainiya. Shine nace bari in ratso in duba in ga ko lafiya. Ashe ma kuna nan tsaye ke da mai gida.
Wallahi abin da yasa ba kya ganin na a Husainiya rashin kuɗi ne, shi yasa ba na zuwa.
Ba kuɗi kuma, oh Allah sarki, to da Allah ki dan samo ruwa zan dan ba yarinya ne da Allah.
Ruwa ai ko ba gidan nan ba. Dan ɗazu ma da subahin sai na aika maƙota na samu ruwan da za mu yi alwala. Kin ga anguwan nan ta ba famfo gare mu ba. Ruwan ma sai mun saya, to ba kuɗin balle a saya.
To a halin dai da kuke ciki na san dai kun kukuta ko yaya ne dai kun biya haƙƙin shahada uku.
Ba maganar ki kalle ta ki kalle ni ba, yanzu maganar faɗin gaskiya ne. Malama, gaskiya ni dai rabon da in ba da haƙƙin shahada a sauke nauyi na fi ƙarfin shekara 10 ban ba da kuɗin shahada. Wannan shine gaskiyar magana.
Baban Zulfiƙar, kai fa kace da ni kana biya mana kuɗin haƙƙin shahada. Kuma yanzu sai ka ce shekara 10 baka biya ba? Wallahi, wallahi baban Zulfiƙar, da na san baka biyan haƙƙin kuɗin shahada. Ina amfanin mutumin da bai biyan kuɗin haƙƙin shahada? To ai gashi nan ka janyo mana asara tun ba mu je lafiran ma, tun ba mu je lahira ba, gashi nan ma mun fara, gashi nan mun fara gani duk wani tattalin arziki da a gare mu ya biya ƙare, ba mu da shi ya, ba mu da shi, ba mu da shi gobe. Wa za mu kai ma kukan mu? Ko mun kai ma wani kukan mu ba za a karɓi mana ba.
Ki dai haƙuri, haƙuri za ki.
Dama ai haka zaka ce min, duk wanda kaga an ba hankuri ai dama an cuce shi.
Wannan
Wai haka zo kana haɗin cewa wai an maka wai asiri, an maka wai asiri. Ashe kai ne asirin
Ai ban ɗauka asirin daga wuri na na ɗauka daga gaske wannan ma mai zuwa yanzu yanzu.
To ai yanzu kaga irin ta, kaga irin ta.
In Allah da ba za a ƙara ba. Maganin kuma kuɗin mu shahada ke nakin ma zan fara biya kafin nan. Na waya biyo daga ba. Mu nemi yafiyan Allah da yafiyanki don Allah don Annabi ki haƙuri. Na shiga haƙƙin ki ban tauke miki haƙƙin naki bale na, to ki haƙuri don Allah. In Allah ba za a ƙara wani ƙara.
Haba baban Zulfiƙat. Saboda Allah da Annabi a ce yanzu shekara 10 kana ɗan gwagwarmaya baka biya haƙƙin shuhada ba. Ai dole talauci ya zo ya muku katutu a cikin gida. Ko kuka nemo talauci ya zo ya muku katutu a cikin gida. Shekara 10 fa ba kwana 10 ba ne. Ni ina tunanin ma a ce duk wannan halin da kuke ciki kun daure kun biya. Tunda ai dai ba yadda za a yi a ce a shekarar nan kun rasa naira 1,200 da za ku biya haƙƙin shuhada, balle har shekara ɗaya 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 shekara 10. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ka gode Allah ma da Allah ya sa ka kawo yanzu. Daga shekara 10 zuwa yanzu da ka mutu ka ce ma Allah ne. Eh, saboda Allah. Baka da uzuri wajen Allah, baka tunanin kai ma shahadan nan sai an yi magana ku dinga zarɓaɓin ku shahada shahada, in kai shahada kai ma fa kana da 'ya'ya. Eh, kuma kana so a taimake su. Ko ba haka ba? Ka zauna ka yi tunani. Ce shekara 10 baki bi dan bai biya miki haƙƙin shuhada ba, ke baki biya ba. Ka gaskiya ya kamata dukkan matan da ta ce za ta zauna sai namiji ya biya mata haƙƙin shuhada, wallahi za ta kasance cikin asara. Wallahi ya kamata ina kira da ƴan uwana mata, duk yadda za mu yi mu daure mu dinga biyan haƙƙin shuhada duk wata. Kar mace ta ce za ta bari sai ya shekara. A'a, in kin samu ma kafin watan ne ki biya, kin huta, kin sauke ma kanki nauyi.
Gaskiya kina ji na? Dan Allah dan Annabi, wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe, kuma ki kimanta ki ɗora daga wannan maganar da na miki, ki kuma sa zaki dan Allah ki ga in ba ki ga canji ba.
Malama Fatima, wannan magana da kika min, na gode. Gaskiya wato kin ga min gaskiya hakika ne, wato wannan rashin biyan kuɗin yawan shahada da bana yi ba ma maganar shedan ba ne, wato kankin kaina ne, son raina ne kawai. Amma insha Allah daga yau, wato malamin wannan rigan da za a sai ta, wallahi azum da na sai da ita na biya kuɗin yawan shahada na bata cikin. So na gano masifa ne, bala'i ne, jaza'i ne. Don haka Malama Fati, zan iya ƙoƙari in Allah ya kuɗin yawan shahada ya zama min lazim kamar yadda sallah da azumi da ci ya zama min lazim. In Allah da kuɗin yawan shahada daga yau, daga yanzu zan ƙoƙarin biya kuɗin mushara duk halin da ake ciki.
To alhamdulillah.
Ilan ko na samu makullin buɗewar arziki na da tun da yanzu maman yanzu Malama Fati, abin da ruwa take tambaya ɗazu, Malama Fati, na shan magani yanzu ba mu da ruwan da za mu sha shi a gidan, balle ruwan sallah, bare wanka, balle wanki.
Duniya. Subhan.
So da wannan bala'i na rashin biyan kuɗin mushara.
Subhan.
To Allah ka tausaya mana ya ba mu ikon biya.
Kaga wannan matsalolin da kuke ciki duk rashin biyan haƙƙin shuhada ne. Da kuna biya duk ba za ku fuskanci wannan haƙƙin shuhada rashin bala'in da kuke ciki ba. Wallahi sirri na cikin biyan haƙƙin shuhada. Sai an yi magana kowane ɗan uwa ya dinga shahada shahada. Ita shahadar nan wani ba ko a faranti ake kasa ba zai ɗauka ba. Saboda bai yi abin da zai ɗauka ba. Duk wanda kaga ya tafi ba bisa hatsari ya tafi ba. Wallahi ka bincika ka ji waye shi ko ta wani janibi. Don haka don Allah don Annabi ke an ta zurfi daga yau sai yau. Ko da zanin ki ne ki ɗauka. Shawara ma ni zan baki, in dai ba ya tsummare ba ne ya lalace, ki je ki saida ki zo, in baki da abin da zaki biya ki je ki siyar ki zo ki biya haƙƙin shuhada. Wanda ya zama darasi a kan kar ki tsaya biya mishi, ko ki nemi sana'a, ko da naira biyar biyar kullum abin aya ne, dan suwi ne, dan menene na siyarwa, ki kukkulla kina siyarwa naira 5 naira 5 naira 5 yara duk wata, duk kullum ki cire, ko da duk kwana 7 cire naira 10 ajiye, insha Allahu Allah zai taimake ki. Dan Allah kin ji ko? To Allah ta'ala ya sa mu. Awa alaikum assalam, sannun ku. Lafiya lau, na gajiya, kun shiryo?
Wallahi mun shirya.
Sannun ku da zuwa. Ni ma nan dama ina ta shiri, zanin goyo kawai zan ɗauko mu wuce.
Malama, daman na ce yanzu kamar nawa ne zai kai mu ya dawo da mu?
1,500 ne zai kai mutum ya dawo da shi.
Daman babansa yanzu 2,000 ya bani. To ni kuma yanzu na ga ban biya haƙƙin shuhada ba. Gwara in baki 1,200 in biya haƙƙin shuhada sai in haƙura da zuwa.
Kina nufin baki biya haƙƙin shuhada ba kike tunanin ki je yau shuhada? Ai shi zuwa yau shuhada na waɗanda suka biya haƙƙin shuhada ne. Gaskiya wannan tunanin da kika yi yayi. Yanzu abin da za a yi kawai shine a cikin wannan 2,000 za ki cire 1,200. Ki bayar a je a bayar da kuɗin yau mai haƙƙin shuhada. Ragowar kuma in kin ga za ki mayar mishi ne sai ki je ki mai bayani. In ya ce ki riƙe shi kenan. Ke kuma in ce dai kin biya naki a matsayin ki na matar shahidi.
Ni daman tun da ya yi shahada daman nake biya mishi da nawa da nashi. Ki ma har mafarkin shi ne ya ce kan na sake na yi wasa da biyan haƙƙin shahada. Sai ya ce in Allah ya yarda ba zan yi wasa da shi ba. Abin da ya gaya min a cikin mafarkin ma ya ce abin da ya tsaye da shi har ya samu shahada. Saboda haƙƙin shahada'un da yake biya ne har ya samu wannan shahada. Ni ma ya ce min in har ina so in tadda shi, to ni ma in dage akan biyan haƙƙin shahada'un nan.
Kai ya ƙoƙari ya al'amura. Lafiya lau wallahi, kasuwa. Eh, ka san da yake ina gida yau ban fita ko ina ba wallahi. A'a, ba wannan ba, su buɗe banda number 2 ɗin store ɗin, number 2 ɗin ya cika, a sa number 3 ɗin. Eh, a sa lalle ya cika kaya. Okay. Ya ce za to inda da kuɗi a wannan store ɗin a ba shi kamar miliyan 30 da wani abu, Allah ba shi na fito gobe sai a ƙara ke masa hankali. To insha Allah. Na gode. To sai na ji inda kuka yi insha Allah. La mutane suke bugo mu a can kafin sai ban fita ina gaskiya.
Mai gida kenan. Kaga kenan kamar maganar da ake gaya mana akan biyan haƙƙin kuɗin shahada.
Kaga sirrin tattalin arzikinmu yanzu ya samu. Duba ka gani yanzu, dukiyarmu ma ga da ba ta yi yawan ta yanzu ba. Saboda haka sai mu ƙara dagewa kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Malama, ake san shi a rayuwa kullum. Wato yanzu ne na gane cewa mabuɗin alkhairi shine biyan kuɗin mu shahada. Yanzu ba gashi da muka biya ba, alkhairi karuwa ma yake dan faɗi da hannu yanke shawarar tafi cirani. Ke ko kilan ba mamaki da yanzu kina garin ku. To amma tunda Allah ya sa mun gane kuma mun tuba, Allah ya yafe mana, mun ci gaba da biya, to ga alheri na zuwa. Wato yanzu na yanke shawarar zan ɗibi ƴaƴan shahidai, dan akwai wanda aka ce sun zo jaraba na ɗaya, sun zo na ɗaya, to zan ɗibe su in kai su waje su yi karatu har zuwa illa masha Allah. Amma ke me shawarar ki?
Mai gida, hakan ga yayi. Kaga mu ma idan Allah ya sa mun kai tawassuli da wanga aikin, mu ma sai mu samu rabauta.
Ai wato ranke daɗe, wannan abun ba wai da daɗewa ba, nan kusa ƴan kwanaki kaɗi ƙalilan ne za a aiwatar da su. Tunda na gane shi ne mabuɗin alkhairi, tallafa ma 'ya'yan shahidai. In Allah da abin da za a yi kenan. Wannan abu ai ba wai abu ne da zai kawo jinkiri ba. Ai na gane shi ne mabuɗin. Yanzu da na sha lemu da ruwan alwala babu, bare na kuskuren baki.
To Allah dai ya ƙara rufa asiri.
Wani ga lemu ina jin wannan kuɗi ba mu biyan haƙƙin su ne muka shiga wannan wahalar da wannan bala'i na rashin ruwan sha. Bale abinci, bale sutura. Wurin kwana ma ina neman sai da gidan tafi wurin yadda zan kama. To ga saboda na ji na sauke haƙƙi, na samu damar har shan lemu da zama ga wayoyi. To Allah ya taimake mu.
Mai gida, ma maganar shaya ga namu ya kamata a ɗauko masu gyara su duba mana ita.
To ba matsala insha Allah. To ya kamata ki sami ɗan mai gadin nan. Ki ce na ce je kira masu gyaran da sai a zuwa duba.
To insha Allah.
Ai da kuɗi a wurin ki ko?
Ya akwai kuɗi.
Domin ba kuɗi, ATM ɗin nan na nan kika jawo ruwa za ki kaji a cire sai a biya su. Dan ina ganin gobe zai tafiya, ina sa ran ma jirgi zai insha Allah.
To Allah ya
Da mota lokacin na tafiya zan ɗan ji kashin bayana ya motsa.
Ai dole.
Amma insha Allah yanzu ina sa ran zan bi jirgi ne Allah ya.